Isra'ila a wannan rana, ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Firaminista Benjamin Netanyahu, ta ayyana cewa sojojinta na IDF na ƙasa sun fara ƙaddamar da mummunan kutse ta sararin wanda ake amfani da ta sararin ƙasa ta hanyar amfani da manya-manyan motoci masu silke a yankunan zirin Gaza, yayin da shugaban ƙasar ta Isra'ila ya yi wata wallafa inda yake furta cewa a halin yanzu yankin Gaza yana ci gaba da ƙonewa. Isra'ila ta ƙaddamar da babban babban kutse ta hanyar amfani da sojojin ƙasa da manyan tankoki na yaƙi a cikin zirin Gaza a cikin wannan rana da muke ciki ta Talata. A cikin shi ma wani rahoto da ya wallafa, ministan tsaron ƙasar ta Isra'ila Israel Katz ya ayyana cewa mun ƙaddamar da mummunan atisayen farmaki a cikin yankunan zirin Gaza domin tabbatar da mun kammala murƙushe mayaƙan Hamas tare da kuɓutar da waɗanda suke saura a hannunsu na daga fursunonin ƙasar Isra'ila, yayin da ya ayyana cewa Gaza, yankin Gaza yana ci gaba da ƙonewa a cikin wutar da ƙasar Isra'ila ta kunna masa. Rahotanni sun bayyana cewa ana ƙara samun ci gaba da lugudan wuta mai tsanani a cikin yankunan na Gaza, yayin da manyan jiragen sama ke amfani da manya-manyan makamai gurin rusa gidaje tare da amfani da tankokin yaƙi gurin murƙushe dukkanin gidajen da ke yankin. Ƙasar Isra'ila ta tabbatar da cewa nan da kowane lokaci ba za ta janye ba, ta tabbatar da cewa ta yi rugu-rugu da yankin na zirin Gaza. A yayin gabatar masa da shari'ar da ake yi a kansa akan cin hanci da rashawa, Firaministan ƙasar Isra'ila ya tabbatar da cewa a halin yanzu mun ƙaddamar da babban farmaki a yankunan na Gaza. Matsayin Amurka akan sabon farmakin da Isra'ila ta ƙaddamar. A cikin makon da ya gabata, sakataren tsaro na ƙasar Amurka ya ziyarci ƙasar Isra'ila, wato Marco Rubio, inda ya ayyana cewa ƙasar Amurka na tare da ƙudirin da shugaban ƙasar Isra'ila ya ɗauka na yin watsi da yunƙurin tattaunawa tsagaita wuta tsakaninsa da ƙungiyar mayaƙan ta Hamas. Sakataren na Amurka Marco Rubio ya ayyana cewa muna fatan samun maslaha ta diplomasiya, amma za mu yi amfani da kowane mataki na ƙarfin soji matuƙar hakan bai samu ba. Jakadan na Amurka Rubio ya ayyana cewa wajibi ne ƙungiyar Hamas ta adda dukkanin makamanta sannan ta sako dukkanin fursunonin Isra'ila da ta yi garkuwa da su kafin cimma ƙudirin tattaunawa da tsagaita wuta baki ɗaya. Rahotanni daga cikin zirin Gaza sun tabbatar da cewa akalla mutane 24 aka kashe a safiyar yau jim kaɗan bayan ƙaddamar da farmakin daga ƙasar Isra'ila, mafiya yawansu kuma daga cikin birnin na Gaza. Firaministan na Isra'ila ya ayyana matsayinsa ta ƙarshe akan ƙwace birnin Gaza baki ɗaya, inda ya ayyana shi a matsayin matsayar ƙarshe ta 'yan garkuwa ta Hamas, yayin da harin 7 ga wata aka tabbatar ya kashe Isra'ilawa aƙalla mutum 1,200. Rahotanni daga cikin babban birnin na Gaza sun ayyana cewa akalla mutane 320,000 ne suka tsere daga cikin birnin, yayin da kawo yanzu mutum 650,000 ke ci gaba da rayuwa a cikin birnin na Gaza, duk da manya-manyan hare-hare daga ƙasar Isra'ila da ke fuskantar birnin. A ɓangare guda, Majalisar Ɗinkin Duniya tare da wasu ƙasashen sun ayyana cewa matakin da ƙasar Isra'ila ta ɗauka na sai raba dubun dubatar al'umma da mahallansu ta tilas ya saɓa wa yanayin jin kai tare da dokar Majalisar Ɗinkin Duniya, tare da ayyana al'amarin yana ƙara jawo ci gaba da ta'azzarar yanayin jin kai a cikin yankunan na Gaza. A ɓangare guda, sojojin Isra'ila tare da iyalan waɗanda aka yi garkuwa da su suna ci gaba da nuna damuwa akan ci gaba da hare-haren, yayin da aka tabbatar da cewa shugaban dakarun sojin na IDF Eyal Zamir ya shawarci shugaban ƙasar a cikin wani taro da aka gudanar ranar Litinin, inda ya ce yana roƙonsa akan ya bi hanyoyin maslaha domin sasantawa da za su kai ga tsagaita wuta domin ganin an kuɓutar da fursunonin da ke cikin yankunan na Gaza a maimakon amfani da ƙarfin soji. A ɓangare guda, iyalan waɗanda aka yi garkuwa da su sun taru tare da yin dandazo a ƙofar gidan Benjamin Netanyahu, Firaministan na Isra'ila, yayin da suke zargin shugaban yana yunƙurin sanya rayukan 'yan uwansu a cikin hatsari. Firaministan yana yin amfani da sojoji gurin turawa tare da jefa manya-manyan makamai a guraren da ake tsare da 'yan uwansu. Wadda ta furta hakan ta kasance uwa daga ɗaya daga cikin waɗanda aka garkuwa da su a hannun Hamas, wato Anes Agrest. Wasu rahotanni daga Isra'ila suna bayyana cewa daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su mutum 48 da ke hannun ƙungiyar mayaƙan ta Hamas, zuwa yanzu rahoto ya tabbatar da mutum 20 ne kaɗai suka rage a raye.